Watan Sauda 2 tana zawarci Allah ya kawo mata bazawari ta yi aurenta cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. A yayin da Suraj ya fara fuskantar gallazawa daga amaryar mahaifinsa wato Sabuwa. Ta kuma mallake Sabitu wato mahaifinsa sai yanda ta yi da shi. Lokacin da ta zo da Safariya shekarar ta 2. Safariya ta zama ita ce 'yar gida, Suraj ya zama agola. Sau da dama Sauda takan zo gidan ganin ɗanta amma Sabuwa takan hana. Sabuwa ta ma hana Suraj zuwa wajen 'yan uwansa gaba ɗaya sai Safira kawai, wato wacce suke 'yan uba da ita. Da ke tun zuwan Sabuwa suna shiri da ita sosai don baƙar zuciyarsu da ta zo ɗaya. A wannan halin Suraj ya kasance har girma ya fara zuwan masa. Yana da shekaru 16 ya shiga SS1. Ya fara neman sana'ar da zai riƙe kansa tunda Sabuwa ta hana ubansa ya masa komai. Cikin taimakon Allah ya fara ƙwadago yana samun 'yan kuɗi. Baƙin ciki ya kama Sabuwa ta fara shiga malamai don shafa ma Suraj baƙin jini. Don haka ne duk inda Suraj ya fara neman aiki sai a kore shi. Ga shi yana kyakkyawa da natsuwa da kuma girman jiki amma ba a karɓarsa. Kuɗin makarantarsa ma uban ya daina biya sai dai ya riƙa zuwa wajen mahaifiyarsa Sauda tana ba shi. Ya nemi koyon ɗinki, kafinta, kanikanci, plumbing da dai sauran sana'o'i da yawa amma ko ina ya fara sai a kore shi ba tare da laifin komai ba. Mahaifiyarsa Sauda ta sama masa wani shago na kasuwa a kasuwar Sabon Gari ya fara zuwa, ta kuma dage masa da addu'a. Da hakan Suraj ya fara zuwa, Allah ya taimaka aikin Sabuwa ya karye. Mai gidan nasa ba shi da mugunta, yana kyautata masa kamar yadda Suraj ɗin shi ma ya riƙe amana matuƙa. Sabuwa ta canza salo, ta sake kafa masa wani mugun abin, ya riƙa mugayen mafarkai da zama cikin ɓacin rai da mugayen tunani da rashin sukuni. Yana zaune sai ya ji ana ƙwala masa kira. Sauda ce ta yi tsaye wajen ganin warwarewar matsalar ɗanta, ta riƙa shige da fice wajen tabbatar da yana addu'o'i da amfani da magungunan tsari. Da haka Suraj ya samu sauƙi. Malam Mai Ƙauje wanda yake shine babban malamin Sabuwa ya gaya ma Sabuwa cewar ai Suraj ma malamai yake bi shi yasa shirinsu ke rushewa. Amma idan ta ƙara dagewa za a samu mafita. Sabuwa ta daɗa sakar masa jikinta shi kuma ya riƙa lodo mata magunguna na hayaƙi da wanda za ta riƙa barbaɗa ma Suraj a ƙofar ɗakinsa da dai sauransu. Sabuwa ta shiga aiki amma shiru. Suraj yana da shekaru 19 ya gama secondary school. Da taimakon mai gidansa ya rubuta WAEC ya kuma fito da sakamako mai kyau. Don haka shekara mai zuwa Sauda ta biya masa JAMB a inda ya zaɓi kwalejin kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria ɓangaren Computer Engineering. Wannan al'amari ya matuƙar baƙanta ma Sabuwa rai don maimakon Suraj ya riƙa samun koma baya a al'amuransa kamar yadda take muradi sai akasin hakan. Inda take cin nasara kawai shine yadda ta sanya Sabitu yake tsananin tsanar Suraj, tsana mai tsanani. A lokacin da Suraj ya rubuta JAMB ya kuma fito da kyakkyawan sakamako wanda yake da tabbacin kwalejin kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria za su ba shi gurbin karatu. Sai ya kwantar da hankalinsa, shi da mahaifiyarsa Sauda suka riƙa fafutukar fitowar kuɗin makaranta. Mai gidansa ma ya yi alƙawarin ba da gudunmawarsa. Sannan wasu abubuwa suka faru da Suraj wanda yana da kyau masu saurare su ji. To alhamdulillah ala kulli halin, barkanmu da shigowa cikin littafin ɓoyayyen sirri kashi na shida na zango na biyu. A yau 24 ga watan Fabrairu wato 24 February 2020 ni Ismail Modibo nake karanto muku littafin ɓoyayyen sirri zango na biyu kashi na shida. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da karanto littafin ɓoyayyen sirri kashi na shida na zango na biyu. Tun da ya fara zuwa kasuwar Sabon Gari yake lura da saurayin a hanyar wucewarsa. Saurayi ne matashi kyakkyawa, shekarunsa za su kai 26. Da kamamarin jariya da yalwataccen ƙirji, yana da tsawo da hasken fata. Sau da yawa Suraj yakan wuce ya tarar da shi da abokansa suna hira. Ya fahimci sunansa Labib. A kwana a tashi ya zamana Suraj yana son ya wuce ya ga wannan saurayin, har ma wata rana idan bai gansa ba baya jin daɗi. A hankali a hankali ya fahimci cewa lallai fa yana son wannan saurayin ne, hankalinsa ya tashi. Anya babu wani aibi a ce namiji yana son namiji ɗan uwansa? Wataƙila kuma kawai yana son sa ne so na abota.
Bisa hakan ne Suraj ya nemi wani abokinsa da ke kusa da inda su Labib ke dandali, sunansa Musa. Musa zai kai shekaru 21, wato dai sa'an Suraj ne. Suraj ya roƙe shi akan ya nema masa lambar Labib. Da yake Musa ba wai mutum ne mai yawan son bincike ba, cikin sauƙi ya sama ma Suraj lambar Labib. Lokacin da Suraj ya ga lambar a hannunsa sai ya kamu da farin ciki, farin ciki mai daɗuwa. Ya rubuta masa da text message kamar haka: Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Labib. Ina mai farin cikin sanar da kai cewa na kamu da sonka. Kar ka yi wani zargi, abin da nake nufi shine ina son mu zama friends, in fact brothers. Wassalam. Daga Suraj Sabitu. Lokacin da Labib ya ga wannan saƙo sai ya kamu da farin ciki, farin ciki mai daɗuwa. Don haka sai ya mayar masa da martani kamar haka: Na ga saƙonka kuma na kamu da farin ciki sosai. Wallahi Suraj Sabitu, ina son mai sona. Don haka ina roƙonka da ka bayyanar da kanka a gare ni domin mu fara soyayya. Daga Labib Muhammad aka Mai Babbar Sanda. Lokacin da saƙon ya shigo wayar Suraj sai ya karanta yana mai farin ciki. Amma maganganu biyu suka ɗaure masa kai, ya rasa sanin menene ma'anarsu, wato cewar da ya yi su fara soyayya. Da kuma Mai Babbar Sanda. Ya sha ji ana ce masa Mai Babbar Sanda amma bai san ma'anar hakan ba. Suraj ya yi ajiyar zuciya ya kira Labib. Lokacin bai ɗauka ba, hankalinsa bai tashi ba don ya san tabbas da akwai wani dalilin da ya hana shi ɗauka. Bayan kamar minti 40, lokacin an yi sallar isha'i, Suraj ya natsu a ɗakinsa yana karatun littafi, sai kiran Labib ya shigo wayar tasa. Cikin murna da farin ciki Suraj ya ɗauka. Hello my dear. Maganar da Labib ya yi ya ɗan kashe ma Suraj jiki, don bai saba da irin waɗannan al'amuran ba. Salamu alaikum, Suraj ya ce a ɗan sassarƙe. My dear, ko ka fara bacci ne? A'a, ban fara bacci ba. Ok, to ya kake? Lafiya lau wallahi. To ya harka? Kamar Suraj zai amsa sai ya tuna da wata magana da wani matashin saurayi da wata rana ya zo siyayya shagonsu yake gaya ma abokinsa cewar idan aka tambaye shi ya harka to ya ce wace harkar. Ya riƙe, duk da cewar kuwa lokacin bai fahimci inda zancen nasu ya dosa ba. Kai tsaye Suraj ya ce ma Labib, a wace harka kenan? Da faɗin haka Labib ya gane Suraj ba ɗan hannu ba ne, don haka ya juya zancen da cewar, harkokin rayuwa mana nake nufi Suraj. Suraj ya ce an gode Allah. Daga nan hira ta ci gaba da wakana a tsakaninsu, inda Suraj ya fahimci gidan su Labib, shi ma Labib ya fahimci Suraj. A kwana a tashi alaƙa mai ƙarfi ta riƙa shiga tsakanin Suraj da Labib. Labib ya gabatar da Suraj ga sauran abokansa. Suraj bai kasance mai tara abokai ba, duk da kasancewarsa mai farin jini kuma mai sakin fuska. Don haka Suraj bai da wani tsayayyen aboki ko amini. A cikin sashen kwanakin ne wata rana Suraj yana kasuwa, wasu samari biyu suka zo siyayya. Kyawawa ne ga sura da tsawo da cikar haiba da daidaito. Suka tarar da Suraj yana ta faman fifita, zafi ya ishe shi. Ɗayan saurayin ya ce, zafi ya ishe ka baka cire riga? Suraj ya yi murmushi ya ce, ai ni ko wanka zan shiga da tufafina nake shiga, saboda ina kishi a gane ni. Samarin suka haɗa ido suka yi murmushi, ɗaya ya ce, to ai ko baka nuna jikinka ba abin a bayyane yake. Suraj murmushi kawai ya yi, da yake bai saba da kalan maganganu irin waɗannan ba sai ya yi shiru. Ranar ya yi mafarki, wani kalan mafarki da a rayuwarsa bai taɓa mafarki irin wannan ba. A mafarkin ne aka nuna masa cewa waɗannan samarin 'yan luwaɗi ne kuma suna son sa. Sannan kuma yanzu ne 'yan luwaɗi za su fara kawo masa hari saboda siffofinsa sun fara fitowa, don haka ya yi hankali. Suraj ya farka a daburce, hankalinsa a tashe. Wannan wani baƙon al'amari ne a gare shi. Labarin luwaɗi ji kawai yake ana faɗa wai ana yi a wasu wurare ko kuwa ma mutanen Annabi Lut. Jikinsa ya kama rawa, kansa cike yake da duhu. To su taya ma zai gane su? Ranar hakan ya kwana a daburce. Washe gari ne Labib yake ce masa yau fa ya kamata ya zo ɗakinsa. Ya gaji da cewar da yake zai zo zai zo amma har yanzu shiru. Suraj ya amsa da cewar da yardar Allah yau zai zo bayan mangariba. Labib ya kamu da farin ciki, ya sanya a ransa ko da yau bai samu nasara a kan Suraj ba, to sai ya dasa masa son harka a zuciyarsa. Kwanaki sau da yawa daga bayan mangariba har izuwa bayan isha'i Labib da Suraj suna kasancewa tare.
Labib yana jansa wuri-wuri har ABU Samaru inda department ɗinsu yake na Computer Science. Hakan ya sa da yawan abokan Labib sun san Suraj, kuma Labib ya kwaɓe su da nuna ma Suraj wata alama ta harka, tunda shi baƙo ne a harkar. Wani abu yana ba ma Suraj mamaki, wato yadda Labib yake kashe kuɗi, kuma shi ma yake kashe masa kuɗi ba tare da ya ga wata sana'ar da yake ba, kuma iyayen Labib talakawa ne, na rufin asiri ne kawai. Yana siyan masa kayan ciye-ciye da tsotse-tsotse da suturu da takalma. Suraj kuma adanawa ya riƙa yi, ya ayyana cewar in ya fara zuwa makaranta ya riƙa sa su. Kamar yadda suka tsara, a hanzarce Suraj ya baro kasuwa. Ya saba yawanci yana tahowa ne a ƙasa saboda yana so ya ɗan tara kuɗin makaranta. Amma tun da Labib ya fara bashi 'yan kuɗi ya koma hawa mota ya dawo gida. Ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, shirt dark army green da baƙin wando, da yake fari ne sun ɗauke shi, ya sa takalminsa ja na gayu, baƙar safa da silba ɗin agogo ya taho ga gidan su Labib. Ɗakin Labib yana gefen gidansu, wato ba ruwansa da cikin gida, don haka yake tara abokansa son rai hankali kwance. Labib yana kan katifarsa yana shafar wayansa, sanye yake da wando tirikwata da singileti, ya jiyo ƙwanƙwasa ƙofa. Ba tare da kallon wajen ba ya ba da umarnin shigowa. Suraj ne ya shigo fuskarsa faɗaɗe da murmushi. Yana shigowa Labib ya tashi da murna ya rungume shi. Yana masa barka da zuwa. Bayan nan ya zaunar da shi ya gabatar masa da abinci da abin sha. Har Suraj ya sa hannu zai fara cin cinyar kazan da ke cikin kwanon, wannan da kuma gefensa ƙwai ne, a can ɗayan kwanon kayan marmari ne enough, sai Labib ya riƙe masa hannu ya fara bashi a baki, al'amarin da ya sanya Suraj a wani yanayi kenan, amma bai ma Labib gardama ba. Haka Labib ya gama ba Suraj kayan dinar, sannan suka ɓarke da hira. Sun daɗe suna hira kafin Labib ya ce, "My dear, zo mu kalli wani bidiyo." Ba tare da gardama ba Suraj ya bi Labib zuwa lafiyar gado, ya buɗe wani bidiyo suka fara kallo. Gay bidiyo ne, Turawa ne maza suna ta tafka ta'adi. Suraj ya ji ya tsani bidiyon, amma ya tsinci kansa ga baya son daina kallo. A haka har bidiyon ya ƙare, Labib ya kunna wani. A taƙaice dai haka ya yi ta kunna masa gay videos da suka tada hankalin Suraj, ya tsinci kansa ga fara sha'awar hakan. Labib ya lura da halin da Suraj yake ciki, ta yadda ya haɗe ƙafafunsa ya matse ya yi shiru. Labib ya matso daidai kunnensa ya ce, "My dear, mu ɗan gwada ne?" Suraj ya ɗan noƙe wuya alamar a'a. Labib ya ɗan rungume shi ya matse shi ga jikinsa yana sunsuna shi. Suraj ya yi mutuwar tsaye. Wani daɗi ne ya fara ratsa shi mai haɗe da tsoro. Labib ya riƙa tsotson bakinsa a hankali kamar yana shan alewa. Daga shi har Suraj ɗin numfashi suke saki. Cikin salo da ƙwarewa Labib ya riƙa suɗe Suraj. Ya saɓule wandonsa ya kuma riƙa ƙoƙarin cire ma Suraj kayansa. Nan Suraj ya dakatar da shi yayin da ya yi arba da Labib a zindir ga zabgegiyar sandansa tana kallonsa. Sai jikinsa ya ɗau kyarma don yau ne karon farko da ya taɓa ganin surar baligi namiji gaba ɗaya. Labib yayi furaratan Suraj ya ƙi yarda, don haka kan dole ya mayar da kayansa. Faruwar wannan abu a tunanin Labib zai sa Suraj ya guje shi, amma sai ya ga Suraj ya nuna masa kamar hakan bata faru ba. Sun ci gaba da abotarsu, sai dai Suraj bai ƙara yarda ya je ɗakinsa ba. Abokan Labib suka shawarce shi da yi ma Suraj fyaɗe, ya ce bai dace ba, don Suraj ne ya fara bayyanar masa da su, idan ya yi haka bai masa adalci ba, kuma ba zai ji daɗin amfani da shi ba in bai ba shi haɗin kai ba. To, ɓoyayyen sirri kashi na shida. Haka al'amura suka ci gaba da tafiya har ya zuwa wata rana ta daga ranaku. Suraj yana shagonsa sai wata budurwa ta zarke masa. Doguwa ce siririya, sanye take da dogon hijabi da niƙabi da safa, ba a ganin komai na jikinta, amma daga shacin idanunta Suraj ya fahimci cewa fara ce. Zatonsa siyayya ta zo yi, sai ya ce mata me take so. Ba siyayya na zo yi ba. Na zo ne na baka wani saƙo. Zancenta ya matuƙar ba ma Suraj mamaki. Kafin ya ce wani abu, tuni budurwar ta miƙa masa takarda a nannaɗe, ya karɓa. Ta juya ga barinsa. Da yake kasuwa ce, yana harkar sallamar mutane, bai bi ta kan takardar ba sai da ya dawo gida. Suraj ya natsu a ɗakinsa, ya ɗauko takardar ya buɗa, ya fara karantawa kamar haka. Labari ya riske ni, ya kai wannan kyakkyawan saurayi, cewa Suraj riba ce babba a gare mu. Don kuwa bai kasance saurayin Nur kaɗai ba, ya kasance ma'abocin baiwa ta musamman. Tashin hankalin shine ta yanda za mu yaudare shi ya kasance tare da mu.
Shi ne kaɗai zai iya ja mana matsala daga cikin samarin Nur. Wannan kaɗan kenan na ji daga bakin 'yar uwata Alraz. Ya Suraj, ka sani cewa kana cikin wani yanayi wanda baki ba zai iya furta yadda yake ba. Sunana Atika, wassalam. Lokacin da Suraj ya gama karanta wannan takarda, sai ya kasance a daburce don rashin sanin haƙiƙanin abin da takardar ke nufi, don haka ya bar ma Allah al'amuransa. Daga nan ya yi ta zuba ido ya ga wannan budurwar ta dawo, amma ba ta dawo ba sai bayan wata 2. Yau ma haka, ta tura masa wani rikodin a wayarsa sannan ta juya ga barinsa. Suraj bai kunna rikodin ɗin ba sai da ya tashi shago, ya fara jinsa, wato sassanyen murya ce da ke magana. Daga jin maganar yanko ta aka yi. Sai hadari ya taso. A lokacin na rasa inda zan fake. A haka ruwa ya sauko ya mini duka. Na jiƙe sharkaf, kayana suka manne a jikina. Na tsaya cikin rawar ɗari. Sa'an nan na gansa a gabana, saurayin da ya tara dukkan abin da ake buƙata a wajen ɗa namiji. Yana sakar mini murmushi mafi tafshi daga sabuwar katifa. Yana sanye da rigar sanyi. Na ce masa, "Malam, don Allah ka taimake ni da riga ɗaya daga cikin rigunan jikinka domin rage sanyin da ke damuna." Ya ce mini cikin tattausan muryarsa, "Na ji, zan baki, amma ki fara cire na jikinki tukunna." Cikin tsoro na ce masa, "Haba malam, ta ya zan cire tufafina na jikina a gabanka kana kallo na?" Ya ce, "Idan har kin cire zan baki, idan kuma kin ce a'a to ni ma a'a." To ba yanda zan yi, don haka na tuɓe tufafina yana kallo na. Me zai faru? Maimakon ya ciro riga ɗaya ya bani, sai shi ma ya cire tufafinsa gaba ɗaya ya afka mini. Sai Suraj ya ji wata murya ta mace kuma ta ce, "To fa babbar magana, to ke ya kika ji?" Ta farko ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Akwai kayan daɗi a jikinsa sosai, abin mamaki." Sai kawai da muka je Zaria na ga Suraj. Na kalle shi na kuma ƙare masa kallo, na tabbatar da lallai shi ne na gani a mafarkina, kuma lallai ina son abin da ya faru tsakaninmu a mafarki ya faru da gaske. Sai kuma aka yi sa'a Suraj na daga cikin samarin Nur, wato samarin da za su tono littafin Nur daga ƙarƙashin ƙasa. Ɗayar ta ce, "To yanzu ya za a yi?" Ta farkon ta yi ajiyar zuciya ta ce, "On 5 November za mu Zaria kin san. Tabbas za mu san abin yi." Daga nan maganar ta yanke. Suraj ya yi ajiyar zuciya. Ransa in ya yi dubu ya tashi, ya tabbatar lalle ba lafiya, wai kare ya sha taba. To ɓoyayyen sirri kashi na shida. Daga nan ya ci gaba da addu'a a zuciyarsa, bai labarta ma kowa ba dukkan abubuwan nan da suka faru, har ya zuwa ranar 5 November, wato ranar da waɗannan mutanen da bai san waye su ba suka ce za su zo Zaria. Suraj gaba ɗaya ma ya manta da cewar sun ce on 5 November ne za su zo. Ranar dai ya tashi da faɗuwar gaba da wani yanayi wanda ba zai iya misalta shi ba. Ji yake a jikinsa kamar wani abu zai faru da shi. Ya shirya ya nufo shago. Maimakon ya bi hanya shararra mafi sauƙi kamar yadda ya saba, sai yau ya canza hanya. Shi kansa yana mamakin hakan. Yana tafiya a lungun da ba kowa ya tsinci 1,000 sol a ƙasa tana ɗaukar ido. Abinka da ɗan Najeriya, har ya fasalta yadda zai kashe ta tun kan ya ɗauka. Yana ɗauka ya ɓace ɓat. Wannan al'amari ya faru ne da safe. Suraj ya farka ya tsinci kansa a wani tanƙamemen gado mai taushin katifa da ƙayatuwa a cikin wani ɗaki mai kyau wanda ya tuƙe ga fagen kyau. Ga takalmansa a gefe. Cikin firgici da razana Suraj ya farka yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kamar ya fasa ihu, sai ya ga ihu ba zai fishe shi ba, don haka ya sauko a hankali. Sai yanayin ya fuskanci cewa dare ne kuma agogo ya nuna ƙarfe 1. Suraj ya buɗe ƙofa a hankali, bakinsa yana karanto addu'o'i a hankali, yana kuma ayyanawa a ransa cewar da yardar Allah zai kuɓuta. Yana fita ya ga yadda tsarin gidan yake. Bene ne hawa uku, ko ina ƙyalli kawai yake. Shi yana hawan ƙarshe. A hankali ya sauko zuwa ga hawa na biyu inda ya jiyo maganganu wanda ba a fahimta, amma ya so ya fahimci muryoyin masu maganar. Mata ne, kuma tabbas muryarsu ya ji a sanda yake sauraron rikodin ɗin nan. Cikin sanda Suraj ya wucewarsa ga hawan ƙarshe. Har yau bakinsa bai daina karantuwa addu'o'i ba. Yana zuwa hawan ƙarshe ya yi arba da wata farar tsohuwa. Tana zaune ta ƙura masa ido. Yana ganin ta jikinsa ya ɗau kyarma, don ya tsorata sosai da ganin yanayinta.
Har zai juya tsohuwar ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Ba cutar da kai zan yi ba, kuɓutar da kai zan yi." Suraj ya dakata, har yanzu jikinsa na kyarma. Tsohuwar ta ƙaraso ta kama hannayensa ta ja shi zuwa wani ɓangare na gidan, ta nuna masa wata katanga ta ce, "Ka haura waccan katangar, ka yi ta gudu. Ko me za ka ji kada ka waigo, kuma kada ka tsaya har sai asuba ta yi." Suraj ya yi ma tsohuwar godiya. Ya kama katangar ya hau ya riƙa gudu iya ƙarfinsa. Yana ji ana kiransa a baya da saukar aradu da abubuwa na tsoratarwa. Bai tsaya ba, wato kamar dai yadda tsohuwar nan ta umarce shi. Sai da asuba ya iso rigar wasu Fulani ya tsaya yana haki kamar ransa zai fita, kafin ya sulale ƙasa sumamme. Bai farka ba sai da yamma. Fulanin nan suka kawo masa fura da nono ya sha, hankalinsa ya komo, sannan suka soma masa magana da Fillanci. Da yake Suraj ya iya Fillanci daga wajen mamansu kamar yadda su ukun duka ta koya musu Fillancinsu na Yola kuma sun iya, don haka ya shiga mayar musu da martani. Sai dai Fulanin ba Fillancin Yola suke ba, wani kala ne da a sannan bai san na ina ne ba. Suka tambaye shi labarinsa ya zayyana musu, da yake da bambancin Fillanci ba su wani fahimci labarin sosai ba, suka ce za su maida shi garinsu, zatonsu daga Yola yake da suka ji yarensa. A nan Suraj ya fahimtar da su cewar daga Zaria yake, ya kuma fahimci su Katsinawa ne. Ya kwana 3 a nan ya huta sarai, sai dai wayarsa ya yadda ta wajen gudu, don haka ba mai kiransa. A rana ta huɗu Fulanin nan suka sa Suraj a tashar mota suka kuma ba shi kuɗi 1,000 don lalura. Yau kwana 5 kenan rabon Suraj da gida. Hankalin mahaifiyarsa da na 'yan uwansa ya tashi. Hankalin mahaifiyarsa da na 'yan uwansa ya tashi. Sabuwa kuwa addu'a take Allah ya sa sai gawarsa za a dawo da ita. Kamar yadda Sauda ta saba kullum ta yi sallah sai ta yi addu'ar Allah ya bayyanar mata da ɗanta. Yau ma ta gama sallar la'asar tana roƙon Allah tana kuka, sai ta ji sallamar Suraj. A hanzarce ta yanke addu'ar ta yo waje sai ga Suraj. Ta rungume shi cikin farin ciki. Nan da nan labarin dawowar Suraj ya bazu, aka yi ta zuwa yin Allah ya kyauta. Labib ma ya tausaya ma Suraj matuƙa, sai dai Suraj ya ƙi faɗin haƙiƙanin gaskiyar lamari. Ko da aka tambaye shi sai ya yi shiru ya yi kamar ya kasa magana. Bayan wannan al'amari ne mai gidansa ya yaye shi, ya ba shi rancen jarin 100,000, ya kuma taimaka masa wajen biyan kuɗin makaranta, ya fara zuwa makaranta. Duba da yanayin karatunsa, yana samun zaman shago sosai, ya kuma kama mutuncinsa, bai bari wani abu makamancin abin da ya faru tsakaninsa da Labib ya faru tsakaninsa da wani ba. Har ya gama ND tare da sakamako mai kyau. Wannan ne kaɗan daga cikin rayuwar Suraj a bayan baya. Makamancin abin da ya faru ga Suraj ya faru ga sauran samarin Nur, don haka babu buƙatar mu bibiye su. Suraj ya yi ajiyar zuciya, ya ayyana a ransa ko me ke cikin LGBT ya shiga kenan. Amma kuma menene Nur da har aka ambace su da samarin Nur? Su waye sauran samarin? Oho! To alhamdulillah, littafin ɓoyayyen sirri kashi na shida kenan. Tsananin kwaɗayina ne ya sanya ni a wata irin rayuwa, musamman lokacin da na shiga SS3. Ina da shekaru 18. Ina son yin kwalliya, caccanza sutura, gayu da gyaran jiki kamar yadda sauran 'yan mata suke. Uwa uba ina son shiga babbar makaranta, da wani kuɗin, da wani halin. Muna fara SS3 aka fara mana maganar WAEC, NECO da JAMB. Hankalina ya tashi, ina muka ga kuɗin biya? Asma'u yayata bara ta gama ta aje makaman karatu aka soma maganar aurenta. Wata ranar Juma'a na dawo daga makaranta, ina tafe ina tunani. Haka na shigo titi har wata mota ta bangaje ni. Na faɗi rigija amma ban ji ciwo ba. Wata mace ce ta fito, babba ce aƙalla 40. Tsabar walwalin da fatar ta ke yi ya sa na fahimci farinta na ƙwaya ne ba na Allah ba. Tana da ɗan ƙiba da madaidaicin tsawo. Ba laifi tana da kyau, sanye take da 1 million dark blue da ya mata kyau sosai don hasken fatarta. Kash! Yarinya, wannan wani kalan tunani ne da har za ki hau titi ba ki sani ba? Ta ce tana mai tada ni tsaye. Ta ga ban ji ciwo ba, amma alamomin damuwa sun bayyana ƙarara ga fuskata. To ɓoyayyen sirri kashi na shida. Yarinya, me ke damunki? Ta ce cikin nuna tsantsar kulawa. Na ce mata a sanyaye, Hajiya, Yi tafiyarki kawai, ban ji ciwo ba. Ta ce, tambayarki nake fa, ko ba amsa ne? Ba komai, kawai na gaji ne, na ce ina duƙar da kai. Ta yi murmushi, ta buɗe jakarta ta miƙo mini wani ɗan ƙaramin kati ta ce, idan kin tashi faɗar matsalarki, za ki iya samuna kai tsaye ta wannan adires ɗin ko kuma lambar wayan da ke jikin katin. Kafin nan kuma, ta yanke maganar tana zaro 1,000 ta miƙa mini, kya ɗan sha Maltina. Na karɓa da godiya, ta tada motarta ta tafi, ta bar ni na taho ina cike da tunaninta yau fa ake yin ta. Menene nufin wannan matar a gare ni? Sai da na dawo gida na duba katin, na ga Hajiya Bilkisu sunanta, tana Malali GRA na nan garin Kaduna. Na yi ajiyar zuciya, gabana yana mai ci gaba da faɗuwa. Sai da na ɗauki kusan sati 2 ina tunani kala-kala akan yadda zan yi da mas'alar Hajiya Bilkisu. Daga ƙarshe sai kawai na yanke shawarar kiranta. Na ɗauki amaguwar wayata mai botura, na ɗauki lambar na mata flashing. Bayan mintuna kamar 3 ta kira ni muka gaisa. Sai nake mata bayanin ko ni wace ce. Ok, na gane, to ya sunanki? Sunana Safina Bello. Ok, to ya aka yi Safina? Na kama in ina. Dama Safina feel free ki faɗi matsalarki. Don haka na ɗan saki jiki na ce, dama wai zan zo ne. Ok, to yaushe za ki zo? Na ce gobe. To Allah ya kai mu. Amin, na gode. Ta kashe wayar, na saki ajiyar zuciya. To ɓoyayyen sirri kashi na shida. Haba, so kake hankalin mutane ya dawo kanmu? Lamido ya ce yana ɗan dariya. Malik ya ce, to ai duk mu ne. Duk da haka dai, nan suka ci gaba da hira inda suka ɗauki Lamido zuwa Falladan. A can ne suka yi group sex, wato sex da ake mutum wuce biyu a lokaci ɗaya. Nan suka yi mamakin Lamido yanda ya ƙware sosai a harka. Hafiz ya ce, amma Lamido kai ɗan tasha ne na gaske. Dama su Faiz sun ce suna zargin ka, kawai ka ƙi ba su haɗin kai ne. Lamido ya yi murmushi ya ce, Haba Hafiz, ai a cikin nuna gwaninta ta harka ba ka bayyanar da kai ɗan hannu ne lokaci ɗaya. Ko da kuka zo nan na sani sarai su Faiz suka turo ku, ba don haka ba da kuma ba zan nuna muku na waye ba. Dukansu suka ƙyalƙyace da dariya. Malik ya ɗan daki ɗuwawun Lamido yana matsawa ya ce, amma ko birnin nan naka akwai daɗi. Lamido ya ce, shi yasa ba na ba mutum da sauri, don ni na san haɗin da ke cikinsa. Suka kwashe da dariya. To ɓoyayyen sirri kashi na shida. Washe gari Suraj ya yi wanka ya shirya. Sabuwa na lura tana mamakin inda ya samu haɗaɗɗun kaya. Don ta leƙa ɗakin ta gani amma ta kasa shiga. Ta sakankance lalle Suraj ya fara tsafi. Ƙarfe 2 daidai aminan juna Ismail, Suraj, Ahmad da Bilal suka shiga babbar social center. Sai ga masoyan juna Balarabe, Hafiz, Lamido, Lail da Malik su ma sun taho. Suka tsaya suna kallon kallo a tsakaninsu. Ba komai ya kawo kallon kallon ba sai samarin Nur. Ismail ya yi tafi haɗi da murmushi ya ce, barkanmu da haɗuwa. Haƙiƙa dama Ambar ta gaya mini cewa ni ne zan fara gane mu, mu samarin Nur. Yana faɗar hakan ya janyo hannun Malik, Suraj da Bilal suka haɗa hannayensu. Sai wani siririn haske ya bayyana. Hafiz, Lamido, Lail da Balarabe suka kalli junansu cikin mamaki. Ismail ya ce, ku kuma ku ne Nur Supporters, saboda haka mun zama 'yan uwan juna, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Dukansu suka kamu da farin ciki da mamaki. Hafiz ya ce, farin ciki a gare mu, haƙiƙa na taɓa jin cewar samarin Nur samarin baiwa ne. Sai ga mu mun zama tare da su. Ismail ya ce, yanzun nan za mu hallara ga wakilan LGBT Nigeria, wato su Ambar. To ɓoyayyen sirri kashi na shida. Tanƙamemen falo ne ɗauke da sets ɗin kujeru. Ambar, Ambrin, Alraj da Halim suna zazzaune sai ga su Hafiz sun bayyana kamar daga sama. Ambar ta ɗauki tafi. Alhamdulillahi da haɗuwar samarin Nur da kuma supporters nasu. Barkanku da shigowa LGBT, ƙungiyar da ta shahara ga tara 'yan department a sassan duniya. Ma'anar LGBT shine Lives Get Better Together. Wasu kuma na cewa ma'anarsa shine Lesbian, Gay, Bi and Trans. LGBT ba ta tsafi, sai dai wasu membobinta sukan yi. Ɗan LGBT zai yi kuɗi da kuma samun dukkanin biyan buƙata.
Ku gyara zamanku don jin me yasa aka ambace ku da Samarin Nur, ku kuma Hafiz, Lail, Balarabe da Lamiɗo don me aka ambace ku da Nur Supporters. Dukansu suka gyara zama don jin cigaban zancen Ambar. To, Ɓoyayyen Sirri kashi na shida a nan muka kawo ƙarshensa. To sai mu haɗu a littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na bakwai na zango na biyu don jin cigaban wannan labarin. To kafin nan bari in ɗan yanka muku wani talla na cikin littafin Ƙirjin Biki wanda zai biyo bayan kuma Habibi Da'iman. Murja ta ce, "Na gode ma Allah, na gode ma amarya Adama da ta zaɓe ni ni Murja a matsayin mai gabatarwa ga wannan gagarumin biki nata a yau. Allah ya saka mata da alherinsa. Wannan biki dai kamar yadda kowa ya sani ba na ƙananan mutane ba ne, ba na matsiyata ba ne, ba na kowace karya da godiya ba ne, don haka babu rowa ko ƙwange. Kowacce cikinku ta ci ta sha ta yi tatil." Gaba ɗaya 'yan biki suka kaure da shewa, wasu suka fara jin mamakin maganganun Murja. Ga wacce ba ta girki gidanta sai juma'a juma'a saboda mijinta matsiyaci ne, bai da zuciyar da zai nemi abin da za su ci, amma idan biki ya taso sai ta aro zanin ɗaurawa tana ƙwambo. Gara ta cire ƙarya a kanta, ta share wuri ta ci abinci iya cinta, kana ta ɗibar ma mijinta a kula ta kai masa, shi ma ya ci, ya san ba bikin matsiyata ake ba. Don haka arziki ya kori tsiya. Ga wacce ba ta da man shafawa da sabulun wanka da makilin da za ta goge matattun haƙoranta. Idan aka fara rawa ana mannin kuɗi, don Allah ta duka a kaikaice ba tare da an kula ba ta ɗauki kuɗi ta siyo ta yi amfani da shi ko mijinta ya gani ya yi sha'awa, kin ga yana da zuciya ya siyan mata. Za kuma ta iya shiga bayi ta yi wanka kan a fara rawa, kar ta mana tsami. Ga wacce ba ta yi wanka ba kafin ta fito saboda tana gudun kar a fara rabon abincin farko ba ta samu ba, maza shiga bayi ta yi, kar ta riƙa mana ɗoyi in ana cashewa. Idan kuma kika fito daga wanka, zan baki jan baki, hoda, gazal, maskara da man baki. Ki sa ko kya yi fasali kar abin yayi yawa wai shege da hauka. Na ga masu sa mana jar hoda da farar hoda da su kafi bilicin. Waɗannan hodoji ne na matsiyata. Ki zo a baki Sleek, Iman, Joseph's, Milani, Mark, Oli, Glazy, Tara, Black Opal, Eileen, Classic, K da dai duk wacce kike so zan siya miki ki shafa, ki cire mana hodar ƙasa. Ga wacce kanta ke tsami, ta kwance shi yanzu, ga shampo nan ta wanke shi tas. Idan ma tana son relaxer a kai shi tun daga Ebony har Olive har zuwa Mega Gold. Ba ma harka da su Apple, wannan na matsiyata ne. Idan kuma kitso kike so, to muna da makitsa da za su miki kitso mai kyau kuma da sauri. Same ni in biya kuɗin. Ga mai dogon baki, wannan kes nata mai girma ne, dan za ta iya kwance ma wata ɗauri ta tona mata asirin burkiɗaɗɗen kanta ta tada mana ɗoyi a taro, sai ta riƙa yi tana kare bakin nata. Allah ya kiyaye. Ga masu gantsu ba wuya, kiyayewa kawai za su yi kar su ciji wata su rage mata farashin sadaki. Ga marasa ɗuwawun juyawa, don Allah ta zo in ba ta zannuwa ta yi ciko, don kar ta zo rawa a zata namiji ce. Ga baƙar mace, muna da kurkur, muna da lilka, muna da foundation, muna da kwanto. Ta zo a tsara ta ta gani za ta yi kyau. Ga wacce ba ta da ƙirji, abu ne mai sauƙi, ta zo zan ba ta lemu ta cuccusa. Kun ga sai ya ciko. Ga wacce ta sa mana jaja amare, jan baki magic, take ta wanke, ta zo na ba ta 24 hours na arziki. Ga wacce ta sa mana atamfar matso ki ji kunya, roba roba ne ko leda leda ne, dan ya Rasulullahi ta cire, dan ba bikin fata ake ba, ba kuma bikin 'yan kwata ake ba. Ta zo na ba ta exclusive ta sa ko Swissless. Ga wacce ta sa mana takalmin soso, sai ta zo a bata mai tsini, don mu ba Fulani ba ne. Da wannan kalami nake cewa a sha biki lafiya. To masu sauraro, kun dai ji yadda dai Murja take gabatar da wannan bikin. To me zai faru? Wace cakwakiya ke a cikin littafin Ƙirjin Biki? Ku saurari zuwan littafin Ƙirjin Biki bayan an saka muku littafin Habibi Da'iman. Shi kuma Habibi Da'iman zai zo muku ne bayan an gama sakin littafin Ɓoyayyen Sirri. Kuna dai tare da ni ne Ismail Modibo a cikin littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na shida, wanda yanzu kai tsaye za mu je kashi na bakwai na cikin zango na biyu. Allah ya sa mu dace, fatan alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokacin da kuke sauraron littafin Ɓoyayyen Sirri. Ni naku Ismail Modibo nake cewa assalamu alaikum.